أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي وهدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin headquarter ta Form 1 a nan Utako, garin Abuja. Muke kawo muku tafsiri na wannan shekara na tafsirin Alƙur'ani na Ramadan na shekara ta 1000. Wannan kissa da wannan kissa cikin jerin gwano na kissoshin da aka zo da su a cikin wannan sura da ake cewa Qasas, wato sura ta kissoshi ta abin nan ta tarihi. Sai aka cika ta da kissar Ƙaruna, wanda misali ne na mai kuɗi wanda yake jin ɗagawa, wanda kuɗin shi da arzikin shi da dukiyar shi suka hana mashi bauta ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar da muka ji, shi kuma Fir'auna misali ne na shugabanci da mulki wanda ya rufe mashi ido, giyar mulki ta ɗauke shi, ya faɗaɗe ma Allah Maɗaukakin sarki. To, mun gama wancan sura, sai sura wadda take biye, wadda wannan sura ita ce ta 29 a cikin jerin gwano na surori na Alƙur'ani, ita ce tun daga Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa'i, Suratu Al-An'am, Suratul A'raf, Suratu At-Tauba, Suratul Anfal, Suratu Yunus, Suratu Yusuf, har zuwa wannan idan ka ƙirga za ka ga sura 29. Amma ba wai ita ce ta 29 ga saukarwa ba. Duk da cewa wannan sura makiya ce, sura ce wadda aka saukar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Don haka, ‘yan uwa, kamar da kuka sani, ɗabi'a ta sura, surorin Makka suna da sifa da launi na tauhidi. Saboda lokacin da ake Makka, mutane yanzu ake so su shiga imani, su shiga musulunci. Bayan sun shiga musulunci, yanzu ne idan suka shiga musulunci ake son kuma musuluncin su ya ƙarfafa. Don haka abin da ake magana yanzu, su san Allah, su san sifofin Allah, su san manzannin Allah, su san wuta, su san aljanna, su san tashin alƙiyama gobe, su san aljaza'u wal abin nan al-hisab wal aljaza wal ihsan, duka su san wannan. To don haka zaka gani duka Surorin da suke magana na Makka suna aje a dawo dai duka maganganun su game da abin da ya shafi tauhidi. To ko wannan sura bata fita daga cikin al'amari ba ko ɗabi'a na surorin Makka, tana magana akan wahadaniya ta Ubangiji, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, manzanci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa, tashin alƙiyama, sakamako in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Har wa yau tana magana ga ibtila'i. Wannan ibtila'i, in Allah ya jarabce ka da bala'i, ka sani cewa ba kai ne farau ba. Ya ku sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ku sabbin musulunta waɗanda suka shiga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sani ba ku ne farau ba. Ku sani al'ummomin ma da suka gabata na annabawa daban-daban, su ma an jarabce su. Don haka kamar da aka jarabce su, kuma za a jarabce ku. Don haka ku yi haƙuri. Don haka za mu ga magana akan iftila'i, jaraba, a za a yawaita ta a cikin wannan sura ta Suratu Al-Ankabut. ‘Yan uwa musulmi, wannan sura ta Al-Ankabut an kira ta da sunan Al-Ankabut. Me ake nufi da Al-Ankabut? Al-Ankabut shine gizo. Wannan dai gizo da kuke gani a gefen a saman silin da gefen a bangaye a yana saƙa. To saboda me aka kira wannan sura da sunan Ankabut? Malamai suka ce saboda ambaton suratu Ankabut, gizo ya zo a cikin wannan sura. Wajen da Allah Maɗaukakin sarki yake magana cewa wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut. Mun gane ko? Masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamasalil Ankabut ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut law kanu ya'lamun. A misalin waɗanda suka riƙe wani Allah suna cewa shine abin bauta, kamar irin gidan gizo ne. Ai in ana magana rauni da rashin ƙarfi, babu kamar irin gidan gizo. Ai ma ko kana tafiya sai ka shafe shi ma baka sani ba, sai abin da baka sani ba. To wato rashin irin raunin tunaninsu da rashin ƙarfin imaninsu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta masu irin wannan ɗabi'a da irin gidan gizo. Don haka a wannan sura ne za mu ga waɗannan misalai. A sura ta fara da alif lam mim. Bismillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim. Malamai sun yi bayani game da irin wannan haruffa da ake cewa huruful muqatta'a. Haruffa waɗanda ake faɗa a guda guda, ba wai ana karanta su kamar da ake karanta sauran ayoyi na Alƙur'ani ba. Su wanda ana ce musu huruful muqatta'a, kamar da kake karanta alifun, ba'un, ta'un, haka kake karanta su. Irin alif lam mim, alif lam ra, nun wal qalami, kaf ha ya ain sad, da ire-iren su.
To malamai tun daga sahabbai, musamman Ibn Abbas, sun yi ƙoƙarin fassara waɗannan haruffa. Amma dai a je a dawo, babban fassara shine mutum ya ƙarasa da cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shine mafi sani da abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Wasu malamai sun tafi akan cewa, wanda kuma idan ka duba za ka ga haka, duk inda surar da ka ga an sa alif lam mim, to ana nuna ijazi na alqur'ani, buwaya ta alqur'ani. Ba su Qurayshawa ba ko Larabawa generally sun tafi akan cewa su masu hikima ba ne, suna da hikimar waƙa, suna da hikimar magana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da alƙur'ani wanda ba waƙa ba. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Don haka alƙur'ani ba waƙa ba ne, gashi da suna ganin shi kamar waƙa, amma kuma su ma sun san ba waƙa ba ce. Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan adam ya sanar da shi, wai wani aljani ne ke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya challenge ɗin su, ya ce ku je ku kawo irin wannan alƙur'ani da ku da duk masu fasaha ku, ku kawo wannan alƙur'ani, suka kasa. Allah madaukakin sarki da suka kasa ya ce kai ku zo koda da ayoyi 10 na alƙur'ani ɗin. Suka kasa. Da suka kasa challenge na ƙarshe, Allah madaukakin sarki ya ce su kawo koda sura guda ce da misali, ƙananan surori kamar irin qul huwallahu ahad, wal asri, inna a'tainaka al-kawthar, tabbate da suka kasa. Allah ce wa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas. In dai har kun kasa wannan challenge, Allah ce wallahi ba ku iya har duniya ta tashi. To don haka duk inda ka gani irin waɗannan haruffa sun zo, za ka ga magana ce ta nuna buwaya ta Alƙur'ani. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Alif lam mim, surat Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqq. Za ka ga haka nun wal qalam wa ma yasturun. Duka inda kaga za ka duba sai ka gani waya ce ta Alƙur'ani Allah ke nuna. Don haka waɗannan haruffan Allah yana nuna ma Qurayshawa da Larabawa da duk wani mai fasaha, haruffan nan da kuka sani na abajada su ne aka yi amfani da su aka saukar da Alƙur'ani. To ko ku ku je ku yi amfani da irin su, ku kawo fasaha da hikima irin ta Alƙur'ani, in dai har kun ce wannan ɗan adam ya saukar da shi, wanda ba haka ba. Don haka wannan ƙalubale ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yawa Larabawa da al'umma na duniya har ila yau da kiyama, wanda ba za a iya ba. Saboda Allah ya ce wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Inda ka ga lan ta zo ana yin har abada. Duk inda lan lamun da nuni ta zo ana nufin har abada ba zai taɓa yawa. To alimul gaibi, wanda shi ke ba da fasaha, wanda shi ke ba da hikima, shi da kanshi ya ce wala ba za su iya ba, kuma ba za a iya. To Allah ya ci gaba da cewa a hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane za su yi zato, za su yi tsammani, su riya su ce sun yi imani, an yaqulu amanna, su ce sun yi imani da Allah, wa hum la yuftanun, kuma Allah ya ba su haka nan ba tare da fitina ba? Duk matuƙar kana da imani, Allah zai jarabce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi ingantacce na cewa ana jarabta saboda annabawa da manzanni su ne suka fi kowa imani, don haka jarabtar su ta fi ta kowa yawa. Ka duba irin jarabawar da aka wa Annabi Musa zaman shi da Fir'auna. Ka duba irin jarabawar da aka wa Annabi Yunusa, jiri abin nan a hut well, wani nau'i na kifi ya haɗe shi. Ka duba irin jarabawar da aka wa Annabi Shu'aibu, irin da mutanen shi suke gasa mashi magana. Ka duba irin jarabawar da aka wa Annabi Saleh. Ka duba Irin Adawa da Samudawa da suke azabtar da manzanni. To don haka a jarabawa gwargwadon imani ka, gwargwadon irin jarabawa da Allah zai maka. Wata rana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zazzaɓi, jikin shi yana ciri. Sai wani sahabi yake cewa, ya Rasulullah, ashe kana rashin lafiya, kana zazzaɓi irin haka, har shi ƙarfi haka, shi nauyi? Yace sosai kuwa. Yace ai mu annabawa ana ninkaya muna, ana ninkaya musu. Rashin lafiyar da annabawa ke yi ta fi ƙarfi fiye da wanda ordinary ɗan adam ke yi. Allahu akbar. To don haka kai idan kai imani da Allah, ka sani ka shirya majaraba. To shine ne Allah yake cewa a hasiban nasu, mutane za su yi zaton an yi kulu amanna, su ce mun yi imani, wa hum la yuftanuna, kuma Allah ya bar su haka nan babu jaraba, babu fitinatarwa. To ku tsaya ku jiya, Allah ya ce ku tsaya ku ji. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, wallahi laqad wala qad haqiqa fatanna alladhina min qablihim, mun jarabci waɗanda suke bayan ba kafin su, waɗanda suke kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda suke kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne al'ummomi tun daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa ga Annabi Isa. Annabi Isa wace irin jarabawa bai samu ce bai samu ba jama'a. An ce wannan dalilin saukar wannan aya, wani sahabi ana ce mashi Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin gwaraza na musulunci, yana cikin farko farkon da suka musulunta. Sai da ya musulunta, sai mahaifiyar shi ta ji cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas ya musulunta. Sai ta kira shi ta ce mashi, ya Sa'ad, na san kana biyayya ga mahaifiyarka, dan Sa'ad yana cikin waɗanda aka wa shaida ta cewa yana biyayya ga iyayen shi. Ta ce to abin da nake so ka bar addinin nan na Muhammadu. Ya ce gaskiya ba zai yi ba, wannan gaskiya ce wadda Allah ya aiko, kuma ke ga ba zai yi in bata ba. Ta ce to ka tsaya ka ji, lallai idan baka bar addinin Muhammadu ba, ni daga yau ba zan sake cin abinci ba sai na mutu. In ni mutu sai a yi maka gori a ce Sa'adu ya kashe uwar shi. Shi kan bai bar addini ba. Suratul Ankabut ko? Bai bar addini ba. Yace gaskiya ba zai bari ba. Aka kwana aka yi ni, ita dai wannan bata me take da suna, mahaifiyar Sa'adu bata ci abinci ba, jikinta ya rauni har ta fara fita hayyacinta. Ƴan uwan Sa'ad su zo su sa abin nan, su sa ice domin su buɗe bakinta su sa mata abinci da ƙyar. Tana kaucewa, tana kaucewa, ba za su ci abinci ba. Kun ji abin da ake cewa hunger strike, ba ɗan wannan so called human right ba, wanda za su ce ba su ci abinci saboda kaza, amma su shige ɗaki su ci abincin su. To ita da gaske take. Da yadda lallai da gaske take, sai ce ya umma, ya ke mahaifiyata, don Allah ki ci abinci, saboda wannan gaskiya ce da gani ban kauce mata. Saboda wallahi mama, a kaddara ko da rai 100 kike da shi, ni ga ɗaya rai ɗaya bayan ɗaya yana fita, na ɗaya fita, na biyu ya fita, na uku har 10 har 99. Ya ce wallahi mama, wallahi ba zan ba addini nan ba. Allahu akbar. Wannan shine
حسنا. وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Masha Allah, nan kun gani wasiyar da Allah ya wa ɗan adam shine ya bi Allah, sannan iyaye ya kyautata musu. Amma abin da ya zo na magana na shi wa Allah shirka saboda iyaye, to nan kan la ta'atul makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Ba wanda ake wa biyayya domin a saba wa Ubangiji shine Allah. Lalle ka wa iyayenka biyayya kamar da Sa'ad ibn Abi Waqqas yake wa uwar shi biyayya, amma ga abin da ya shafi Ubangiji nan ka babu biyayya. Saboda biyayya Allah da da'a ga Allah ita ce kan gaba. To nan dole ta ci abinci, ta yi haƙuri da musuluncin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Don haka Allah ya ce mutane su yi haƙuri. Har yanzu waɗannan da Allah yake lallashi da suka shiga cikin musiba da bala'i, akwai familin Ali Yasir. Ali Yasir su ne gida na farko wanda aka samu Sumayya, wanda ita ce shahidiya ta farko wanda suka yi shahada. Tun farko farkon musulunci ana azabtar da su saboda suna da rauni, talakawa ne, saboda sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce idan aka zo cikin rana ana gasa su, ku duba irin rana ta Sahara jama'a. Irin yadda yanzu konan Abuja wannan shekara irin zafin da ake, to balle irin Sahara, dama wajen rana ne, Sahara ce. A zo ana sai rana tsakar rana ta yi irin 11, 12, ƙarfe 1, a zo a fitar da su a kama gasa su akan duwatsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya wuce yana ce musu: "Sabran, sabran ya ala Yasir, fa inna maw'idakum aljanna." Ya ku familin Ali Yasir, ya ku familin Yasir, ku yi haƙuri, ina ba ku haƙuri, ma haɗu wurin aljanna. Mun haka su ma Ali Yasir, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba su haƙuri. Alƙur'ani yana shaida musu cewa ba su ne faro ba, ku kwantar da hankalinku, wal aqibatu lil muttaqina. Makoma ƙwarai za ta kasance ga masu takawa. Allah ce: "Wala qad fatanna alladhina min qablihim." Haƙiƙa mun jarabci waɗanda suke kafin su. Don haka ku yi haƙuri. Fala ya'lamanna Allah, ba dan komai ba ne saboda Allah ya san, Allah ya rairaye, a tace, a tankaɗe alladhina sadaqu, waɗanda suka yi gaskiya, ba wai waɗanda kawai suka ce mun yi imani da fatan baki ba. Ba a gane na gaskiya sai jaraba ta zo. A makaranta ba a gane wanda karatun da gaske yake, ya gane karatu ko bai gane karatu ba, sai an yi jarabawa. A haƙuri shi ma ba a gane mutum sai an yi jarabawa. Tunan Allah zai yasa jarabawa ta bala'i da fitina saboda a tankaɗe, a rairaye, a gano wanda da gaske yake da wanda ba gaske yake ba. A gane waɗanda suka faɗi la ilaha illallah kawai ga fatan bakinsu da wanda kuma akwai la ilaha illallah a cikin birnin zuciyarsu. Allah ya ce: "Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu", saboda Allah ya san waɗanda suka yi gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa: "Am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajala Allah la'at wa huwa as-sami'ul alim." Har wa yau Allah yake cewa: "Am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati", shin waɗannan masu aikata mummunan aiki, masu aikata zunubai, masu koyewa suna masha su, masu zina, masu caca da sauran nau'uka na zunubai, Allah ya ce suna zaton an yasbiquna, za su yi muna wayo, za su iya wucewa hakan nan without abin nan hisabi? Haka suke zato, daga duniya sai Kaduna, kamar da suke cewa. Suna zaton cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar, ai daga an mutu babu wata rayuwa. Allah ya ce a'a, ai sa'a ma yahkumun, Cin da abin da irin wannan tunanin da suke yi, gajeren tunani, tunani wanda babu kan gado da shi, tunani wanda babu hankali, tunani wanda ba irin na ɗan adam ne ba, wanda yake akan ɗabi'ar da Allah ya halicce shi, ɗabi'a ta fitira. Kwanan nan wani ya zo daga inda yake ba mu labari irin gashi dai Indiya, ƙasar Indiya sun ci gaba nesa ba kusa ba. In kana comparing ɗinsu da Najeriya, ko alama Najeriya ba ta kawo, ba ta kai su ba. Duk wannan keke NAPEP ɗin da kuke gani duk a Indiya ake yin su. A gashi gefen magani sun ci gaba, kuma tsohon al'umma ce. Yake gaya mana wata state ma ta yi kusan girman Najeriya. Ga al'umma, yawan al'umma, yanzu ina ganin suna son ma su wuce China ko da yawa. Amma duk wannan kwakwalwar da Indiyawa suke da ita, likitoci ne, injiniyoyi ne, wani iri babu profession ɗin duniya da ba su da shi. Kwamfuta sun yi nisa, amma saboda ɓacewar basira jama'a, bautar shanu suke. Kai, Indiya babu abin da ba a bauta. Akwai masu bauta ma abin nan ɓeraye. Su shanuwa a Indiya babba ce, sai ta zo bakin titi ta tsaya, babu wanda ya isa shi abin nan, ko ba ka isa kai ba, sai dai ka jira ta wuce ko ka jaya hanya. Idan shanuwa ta zo sai dai ta tsaya, kuma ka ji ikon Allah don bacewa. Ta an yi musu training na idan su halakakke zai duka, sai ta ɗauki kafa ta aza mashi gaban shi, tana sa mashi albarka.
Inda ba su naman shanu ke.
Eh?
Inda ba su naman shanu.
Ba su ci. Ai duk wanda aka kama ya ci naman shanu, azabu da za a yi mai, akwai kejin da ake yi.
Hukunta shi.
A yi keji wannan raga-raga, a sa mai wuta a ƙona shi. Ai ba wai naman shanu ba, duk nama ma, mafi yawan 'yan Indiya vegetarian ne. Wannan abin nan da ake cewa vegetarian. Eh? Su da yawan su wasu sun ɗauki babu ma babu wani hisabi, da ka mutu shikenan rayuwa ta ƙare, wasu su zo. Kamar da kasan lokaci ne, in hiya illa hayatuna dunya na mutu na haya. Lokaci bayan lokaci. Mun gane ko jama'a ko? Lokaci bayan me? Bayan lokaci. Don haka babu wata rayuwa, babu wani tashin alƙiyama. To irin waɗannan masu wannan tunanin shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, shin wai su zaton suke wai shi kenan su tafi, wanda ya ci amanar wani shi kenan ya ci balas, ba za a yi hisabi ba? Wallahi wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk abin da mutum ya yi sai ya gani. To don haka za a kawo ta annabi ko kuma Luqmanul Hikima da kan shi ya wa ɗan shi wasici na cewa ya bunayya inna an taku misqala dharratin.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Masha Allah. Don haka Luqmanul Hikima yana wa ma ɗan shi wasu ci na cewa shi sani ko ni zaman abu ɗan kaɗan sai Allah ya kawo shi gobe kiyama. Don haka kai kan wallahi duk aikin da mutum ya in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. To don haka Allah ya ce man kana yarju liqa Allah. Waɗannan duk wanda yake ƙaunar haɗuwa da Ubangiji, wanda suka tabbatar da su kan akwai hisabi gobe alƙiyama, waɗanda suka tabbatar da cewa akwai tashin alƙiyama, ba waɗanda suke cewa babu tashin alƙiyama ba. Allah ya ce to su sani fa inna ajalullahi al'at. Haƙiƙa ajalin Ubangiji lokacin da Allah ya saka mai zuwa ne. Fa idza ja'a ajaluhum fala
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Don haka idan ajali ya zo na tashin alƙiyama, Wallahi ba a ko na fitar ga mutum, wallahi ko ta ba a taƙaita mutum, ba a ƙara mutum. Wala yastaqdimuna ba, sannan lokacin mutum bai ba a matsa shi ba zai yi ba. Duk wanda kaga ya mutu ajalin shi ne. To don haka mu sani lokacin tashi alƙiyama na yana nan. Waɗanda suke cewa ai tun muna yara ake cewa tashi alƙiyama ya yi kusa, annabi ya ce lokacin zuwan shi kamar haka ne da tashi alƙiyama. Amma kada ku manta, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna alamomin tashin alƙiyama dukkan su an ce sun bayyana, sai dai manya manya alamomi. Wa an taral hufata ru'a sha'i yatatawaluna fil bunyan, ya bayyana. Wa an talida al-amata rabbataha, ya bayyana. Duk wasu alamomi na tashi alƙiyama na cewa duniya ɗinke duniya, yanzu duniya ta ɗinke ta zama global village. Wannan prophecy ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya zama bai da albarka, kuɗi su zama ba su da albarka, duk ba ya bayyana ba? Duk alamun tashi alƙiyama ne. Abinda kawai ya rage yanzu, manya-manyan alamomin tashi alƙiyama, irin dabbatul ardi ta fito, wata babbar dabba aljassasa, Dujjal ya fito, Yajuju wa Majuju su fito, Annabi Isa ya dawo. To waɗannan manya-manya, rana ta fito daga yamma, to wannan su ne kawai ba su bayyana ba, amma duk wasu alamomin tashin alƙiyama ƙanana sun riga sun bayyana. To wa huwa samiul alim, Allah mai yawan ji ne, as-sami'u mai ji ne, al-alimu masani. Duk abin da suke tafiya Allah ya sani, yana ji yana gani, amma Allah yana nan madakata, sai lokaci yayi Allah zai yi sani. Na'am.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه، إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Masha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allah laghaniyyun 'anil alamin. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Ku sani yadda al'amari yake, Allah ya ce wa man jahada, duk wanda yayi ƙoƙari, fa inna ma yujahidu li nafsi, wallahi kan shi wa ƙoƙari. Kada ka doka abubuwan da kake wai Allah kake wa bata. Hadisi ya zo an da hadisul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga Allah madaukakin sarki cewa ya kai dan adam, wallahi da na farkon ku da na ƙarshen ku kowa ya zama ala abjad qalbi wahidin, kowa ya zama fajiri, kowa ya zama fantararre, ma da ƙasa zalika min ma in shi, wallahi bai rage Allah da komai. Sannan da tun daga na farko, tun daga Annabi Adamu har zuwa wanda yake ƙarshen duniya, dukkan su su yi biyayya ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahi ma da ƙasa zalika min ma shay'an wa ma zada zalika, bai ƙara ma Allah komai. Don haka duk wanda ya alkhairi don kanshi yawa, wanda ya yi ƙoƙari kanshi ya yi wa, in ka yi sallah kanka kawwa, in ka yi azumi kanka kawwa, saboda Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati matin. Ku sani wallahi ba halicci dan aljani da mutum ba face su yi min bauta. Don haka in ka bauta ma Allah ka sani don kanka, baka ƙara da Allah da komai ba.
Nan da kake jin ana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kaseera. Nan hikima ce ta magana watsewa Allah rance. Yes, kamar rance ne dan Allah zai biya ka. Amma baya ƙarar da Allah da komai. In sujada kake yi, ka sani cewa akwai mala'ikar da Allah ya halitta tun sanda Allah halicce shi yana nan goshin shi a ƙasa yana wa Allah sujada. In ruku'i kake, Baitul Ma'mur wanda yake sama, wanda yake daidai da ɗakin Ka'aba, kullum mala'ika 70,000 sai sun shiga sun yi dawafi su wuce, ba za su sake dawowa ba sai an haɗu da su gobe kiyama. Sannan ka sani cewa adam babu wani ɓata lokaci. To don haka in ma bauta ce Allah yake so, yana da masu yi mashi. Don haka wa man jahada, wanda ya ƙoƙari, fa inna ma yujahidu nafsi, kan shi wa ƙoƙari ba Allah ba, bai taimaki Allah da komai ba. In kyauta kai, amfani ta zai koma gare ka, ba ga Allah zai koma ba. Lan yanala Allah luhumha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Mu sani cewa a layyar da ake yi da hadaya ba su amfanin Allah da komai. Kada ka ɗauka wai dan Allah ya ce ka yi layya, ka yi hadaya, wai zai wani amfani ne. Mun gane? Wani amfani ne. To baya amfanin Allah Maɗaukakin sarki da komai. Kai zai amfani wannan amfanin layyar da ka yi. Don haka inna Allah wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi, wanda ya ƙoƙari ya sani ya ƙoƙari don ƙarshe. Inna Allah, sani dai shi Allah, la ganiyun, wadatacce ne, anil alamin, daga talibai. Allah ya ba ya buƙatar komai. Inna Allah zul huwa razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine mai azurtawa, ba su ke azurta Allah ba. Ma'abuci ƙarfi ne na haƙiƙa. Don haka Allah bai buƙatar komai. Daga ganiyun anil alamin, wadatacce ne ga talibai. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari. Za ka duk inda aka ce allazina amanu, sai ce wa amilu salihati, ma'ana ko da yaushe tare suka tafiya. Baka cewa ka yi imani amma baka sallah. Baka cewa ka yi imani amma kana da dukiyar zakka baka ba da zakka. Baka cewa ka yi imani kana da ƙarfin zuwa haji baka zuwa haji. Baka da cewa ka yi imani wata biyayya ta Ubangiji ba za ka yi ba. Dole idan ka yi imani sai ka haɗa shi tare da mai aiki. Wannan shine aqida. Shine Allah ya ce wallazina amanu, wa'anda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, to lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce haƙiƙa tabbas za mu share, za mu kankare kusakuran da suka yi. Wannan shine ƙa'ida. Idan ka yi aikin ƙwarai, akwai ayyuka zunuban da mutum ya yi, idan yana aiki na ƙwarai, yana sallah, yana azumi, ba tare da ma sani ba, sai ma ya roƙi Allah gafara ba, Allah sai ya gafarta mishi. Ramadana ila Ramadana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Ramadana zuwa Ramadana yana shafe zunubin da ke tsakanin shi. Sallan nan da kake yi, ka yi arwalla, ka je ka yi sallah, yana shafe zunubai. Hajji wanda aka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi, ba a ɓata shi ba, mutum zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Walaysa lahu jazaa'un illa aljanna. To duk waɗannan zunubai idan mutum ya yi su, idan ya yi aikin ƙwarai, sai Allah ya shafe mishi zunubai shi. Don haka jama'a, da yawa mutum yake yin wani aiki bai ma sani sai a shafe mai zunubai shi, sai su zama kafara. Shine Allah ce wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, Allah ce la nukaffiranna anhum sayyi'atihim. Haƙiƙa za mu shafe musu kurakuransu. Amma waɗanda kurakurai jama'a, kurakurai fa waɗanda suke tsakaninka da Ubangiji. Amma zunubai wanda suke da haƙoƙi da suke tsakaninka da jama'a, wallahi sai ka biya su. Ba ka zuwa ka sace ma mutum wani abu, ko ka yi giban mutum, ka yi gulman mutum, wai ka ce bari ka shiga masallaci ka karanta Alƙur'ani Allah ya yafe maka. A'a, Allah baya yafe maka laifin wani. Amma in ka shiga masallaci ka yi sallah, ka roƙi Allah gafara, ko kai wani aiki na ƙwarai, abin da Allah zai yafe maka hakkin wancan da ka ci ka biya shi.
Kun gane ma'ana? Don haka in kai zunubi ka ci haƙƙin wani, akwai haƙƙin Allah ne ya ce kada ka yi, ka yi, to sai Allah ya yafe maka shi. Amma shi haƙƙin wani, zaluncin bayi tsakaninsu da juna, wannan sai sun nemi musafa, sai sun sami a tahallul tsakaninsu. To dan Allah ya ce zai shafe su, wala najziyannahum, Allah ya ce zan sakan ka musu ahsanan ladhi kanu ya'malu, fiye da abin da suke aikata. Kamar jiya ayar da muka ji cewa duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai fa lahu asharu amsalha, yana da 10 na aikin da ya yi. A hadisi ya zo za a riɓanya ma 10, daga nan a riɓanya ma 700, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ga wanda ya so. To duk aikin da ka yi, ka sani cewa Allah shi ke cika ma. Dan shi ne wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa habban shi, yake cewa lan yadkhula ahadukum amaluhu aljanna illa an yatagammadahu Allah bi rahmatin minhu wa fadl. Ba wani duniya wanda aikin shi ya isa ya shigar da shi aljanna. Duk aikin da kai wallahi bai biya maka aljanna. Aka ce wala anta ya rasulullah, hatta kai ya manzo Allah? Ce hatta ni, illa an yatagammadahu Allah bi rahmatin minhu wa fadl. Sai in rahama Allah da falalar shi ta lulluɓe ni sannan zai iya shiga aljanna. Amma in ba haka ba, ba zai iya shiga aljanna da aiki na ba. Ina kai wace aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Wallahi haja Allah, commodity na Allah, property na Allah tsada gare shi. Kaka ɗauka aljanna sauƙi gare ta. To tunda tana da tsada, kai ka yi aiki, in Allah ya gani aikinka sai ya cika ta. Amma bai yiwa ba kai aiki ba sannan ka zo ka ce ya Allah muna ka ba mu aljanna. To nan Allah ya ce wala najziyannahum, za mu sakan ka musu da ahsanal ladhi kanu ya'malu, yadda abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Masha Allah. Allah madaukakin sarki sai ya kawo wannan ayar da muka faɗa ta ce dalili na saukar da wannan sura. Wanda Sa'ad ibn Abi Waqqas da babu labari cewa ya musulunta, mahaifiyar shi ta ce in bai ba za ta sake cin abinci ba sai ya kafirce ma addinin musulunci. To nan Allah ya ce wa wasainal insana, mun wa ɗan adam wasinci. Nan da aka ce al-insan, alif da lam lil istigraqin jins, duk ɗan adam, duk kowa, shine can wal asri innal insana lafi khusr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Nan al-insan da ya zo a cikin wannan aya da wasu wurare kamar irin wal asr innal insana lafi khusr, ana nufin jinsin insan, ba wani specifically ba, kowane na duniya. To nan Allah ya ce nan mun yi wasicci ga ɗan adam. Ɗan adam an ce sun miya insanan la'annahu kasirun nisyan. An ambaci ɗan adam da suna insan saboda yana yawan mantuwa. Eh? Allah ya gaya mana cewa sa Adamu rabbahu fa nasi ko? Adamu ya saba ma Ubangiji shi sai ya manta. Allah ya ce mai kada shi ci abin nan ƴaƴan bishiya, ya ci ya manta. To don haka ɗan adam yana da yawan mantuwa. Kuma jama'a, wai kun san a yawan mantuwa rahama ce? Da mutum bai mantawa da abubuwan da suke faruwa, da rayuwar ma ba ta daɗi ba. Da a ce mutuwar da aka yi taimaka ba ka manta ta, abin bai fita, wata ta zo, wata ta zo, ina tun ba ka ko da ka mutu. Ko haƙƙi wani ya ci amanar ka, gobe wani ya ci amanar ka, a ce abin yana nan ƙunshi a cikin zuciyarka kana ta tuna shi, ina.
Ina rayuwa za ta yi haka? Wani ya ɓata maka rai, wani ya zage ka, wani ya mai a ce. Don haka rahama ce mantuwa, rahama ce. Allah yana da iko, yana da hikima. To don haka nan Allah ya ce wasainal insani biwalidayhi, mun yi wasicci ga ɗan adam biwalidayhi, ga iyayen shi, husnan, kyautatawa. Ya kyautata musu. Ya me? Ya kyautata musu. Duk abin da ka sani mai sunan kyautatawa a wa iyayen. Amma wa in jahadaka, amma lokacin da suka azaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, kai shirka ga Allah ga abin da baka da ilimi akan shi, shine abin da ya shafi Allah. Su ce ma ka sha giya, ka bar addinin musulunci, ka je ka da kiwani, ka je ka yi kaza. Allah madaukakin sarki ya ce wa in jahada, suka aza ka tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, kai shirka da ni ga abin da baka da ilimi akan shi, to nan kan fala tu'ihuma, kada ka yi musu biyayya. Shi ne uwa da uba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu da'a, babu biyayya ga wani dan talibi wajen saban Allah, ko waye shi, ko mahaifa. Allah ce ilayya marji'ukum, ko makomakku tana gare ni, ni Allah madaukakin sarki yake cewa tana gare ni. Fa unabbi'ukum, kuma shi ni ne ke ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah madaukakin sarki shi ke ba da, shi ke labarta ma mutane duk abin da ka kasance kana aikatawa, da wanda ka koyi da wanda ka bayyana, duka Allah ya sani. Kuma ranar alkiyama sai an zo Allah madaukakin sarki zai bayyana shi, har suke mamaki su ce ma da hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Suna mamaki, suna mamaki ganin duk abin da ka yi sai an zo da shi gobe, an yi accounting ɗin shi. Dan shi ne Allah ce man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Don haka duk abin da ka yi sai Allah ya cika ta maka. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Na'am. Wallazina amanu wa amilus salihati, Allah ce wanda suka yi aiki su kuma na ƙwarai, suka yi imani, suka yi aiki na gari na ƙwarai, da nudkhilannahum fi salihin. Allah madaukakin sarki ya ce za mu shigar da su a cikin managarta. Su wane salihai? Su ne salihan bayan Allah, tun daga annabawa da shahidai da salihin, su ne Allah zai tada su dan ranar alkiyama. Kowa za a tada shi a cikin ire-iren shi. In kai ɗan ƙwallo kake, ranar alkiyama sai a tada ka cikin ɗan ƙwallo. In cikin masu zuwa wa'azi, a tada ka cikin masu wa'azi. Idan a cikin ‘yan waƙa da rap kake, sai a tada kai. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama kowane shugaba ya zai ɗauki tuta, za a ba shi tuta. Akwai wanda za a ba tutar mawaƙa, duk waɗannan mawaƙa za su biyo shi. Akwai wanda za a ba tutar matsafa, matsafa za su biyo shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Ranar alkiyama duk wanda kake so, tare da shi za a tare kai. In kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, to lalle za a tada kai tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka fatan baki ne kana son Annabi, amma ba Annabi ne a zuciyarka ba, son rai ne cikin zuciyarka, mawaƙa ne, to za a tada kai tare da su, wal iyadu billah. Allah ya tsare mu. To ina ganin ne ya kamata mu dakata. Aya ta 9, gobe insha Allah za mu tashi aya ta 10. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukata, ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.